Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa, kamar yadda muka sani cewa a duniya akwai mutane waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi halitta kuma ya kasa su kashi-kashi. Wasu suna zuwa da ƙalubale iri-iri. Akwai mutane waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce su da matsala ta ji. Kuma waɗannan mutane ba wai sun zama mutane ne na daban a cikin al'umma ba, su ma suna da haƙƙi, suna da 'yanci kamar mu. Alhamdulillah, yau na yi kicibis da Malam Abdulkadir, wanda shine ɗaya daga cikin pioneers na sign language a Najeriya. Kuma za mu so mu ji daga wurin Malam Abdulkadir akan irin ƙoƙarin da suke yi domin ganin cewa sun shigo da wannan yanki na al'umma a cikin wannan rayuwa, domin fahimtar addini, domin fahimtar rayuwa mutane waɗanda ba sa jikin. Malam Abdulkadir.
Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abdulkadir MD Umar. Da tambayan da kai mini akan yadda za mu shigo da kurame cikin harkokin addinin Musulunci. Tambayan kanta da kai min yana cewa kenan a halin da muke cika a yanzu ba ma sa kurame a cikin harkokin addinin Musulunci yadda ya kamata. Kenan an samu matsala, akwai challenge. To ya za mu dawo da su? Domin Subhanahu wata'ala ya halicci mu gaba ɗaya ne, kuma ya halicci Musulunci ma gaba ɗaya, ya aiko manzan Allah ma gaba ɗaya. Aiko ka ne gabaki ɗaya ga musulmi, kai musu nasiha kuma kai musu bishara. Now, kurame sun kasance an bar su out of addini Musulunci. Wasu ba su iya ma alwala ba, tsarki ma haka, sallah ma haka, relationship haka. Abinda ake nufi da inclusion shine a dawo da su cikin addinin Musulunci. In an dawo da su a cikin Musulunci, su fahimci menene addini, su fahimci menene zamantakewa, su fahimci menene komai da komai na harkar rayuwa. Wannan ana iya yin shi ta fahimtar yadda suke magana, wato sign language, kamar yadda ya suke yi. Sign language communication yare ne kamar yadda Yarbanci yake da Hausa yake da sauransu. Kuna iya wannan sign language, za ku including ɗinsu a cikin harkokin. Idan ba za a iya ba, to a employing ɗinmu da muka koya maka iya, za ka kowane malami zai iya co-opting sign language interpreter a kusa da shi. In babu, muna iya training din sign language interpreters. Idan kuma akwai event ko makaranta da suke bukatan su karantar da wannan yare, su co-opting din sign, sorry, deaf into their system, mu ma muna iya zuwa mu training ɗin malaman su don a shigo da kurame a cikin harkokin addinin Musulunci.
Yan uwa, wannan wata dama ce ta musamman. Kamar yadda muke kalla yanzu, muna gani ga Malam Yasir. Yanzu duk wani wanda yake kurma ne, duk wannan bidiyo tun daga lokacin da muka fara shi har zuwa yanzu, ya ji, ya fahimci me ake cewa. Just imagine a ce yau an waye gari kai innan da kake kallo na, kake sauraro na, baka ji, ya zaka tsinci kanka? Amma kuma ga wannan bidiyo din ina yi, ina ta magana. Ka gani, zaka ji cewa an barka a baya. Amma alhamdulillah, da irin waɗannan damammaki yana nuna cewa insha Allah 'yan uwanmu waɗanda suke da wannan rauni za su samu taimako da ɗauki wanda yake ya dace, kuma insha Allah addinin Musulunci ma zai samu alfanuwa. Domin me? Na taɓa fita da'awa, na ci karo da wani kurma, aka ce mun sabon musulunta ne. Wallahi na yi mamaki, na yi sha'awa. So amma kuma matsalar shine ta yaya za mu yi makarantar da shi? Saboda haka nan, yan uwa, mu shigo ciki, mu kasance tare da wa'annan. Za mu yi ƙoƙari mu sa ko namban waya ko kuma social media ɗin Malam Abdulkadir a cikin wannan bidiyo ɗin, saboda me? Wayanda suke da ra'ayi kamar makarantu, masallatai, Islamic organizations, ya kasance sun yi ƙoƙarin shigowa da irin waɗannan initiatives ɗin, saboda kada ya kasance mun ware wasu al'umma daga cikinmu, mun bar su a baya wurin ilmantarwa da kuma wayewa ta rayuwa ta yau da kullum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.